أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muke karatu na mako-mako wanda muke yi a cikin littafinmu. Kafin nan akwai wani sako da muke so mai isar, shine abin da ya shafi haɗin kan musulmi a wannan ƙasa. Jiya mun tsokaci kaɗan a kanta. Shine yanzu an kawo ta da'awa sabuwa daga ƙasashen Larabawa, daga ƙasashen Iran, cewa ya kamata yanzu musulmai su haɗa kansu domin abin da yake faruwa da musulmai, raunin mu yayi yawa, sai haka lokaci ne zai kamata mu haɗa kanmu. To kaga wannan magana a zahiri magana ce mai daɗi, mai kyau, to amma su ba manufansu ba kenan. Wannan ita ke kira inter-aqida kenan. Sun gama interfaith, yanzu fara inter-aqida. To wannan kwangila ta shiga cikin Ahlus Sunna, manyansu da ɗalibansu da malamansu. Yanzu mutum kana tattaunawa da shi, in ka ce masa wane ba musulmi ba ne, in ka ce masa ɗan Shi'a ba musulmi ba ne, sai ce maka a'a, amma fa ɗan Shi'a ya yi imani da me? Da la ilaha illallah. Da zamanin da muke ciki kenan. Duk da kake tattaunawa da mutum, ka nuna masa wancan aƙidansa mummunan aƙida ce, kuma aƙida ce ta kafirci, sai ce maka amma fa ya ce me? Ya ce la ilaha illallah. To wannan shine burinsu, wai a zo a haɗa kai. Ɗan ɗarika mai cewa komai Allah ne, ɗan Shi'a mai zagin sahabbai, mai ƙaryata Kur'ani, mai zagin Allah, mai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan Kala Ƙato da yake cewa ba ruwan shi hadisi, shi Kur'ani kawai zai riƙe, ɗan Ƙadiriya mai cewa Abdulkadir shi yake rayarwa yake kashewa, kai kuma kai cewa Allah ɗaya ne. Wai sai a ce duk ku zo ku haɗa kai, ai musulunci musulunci ne. Har ka ji an ci gaba, wasu ka ji da sunan malinta suna cewa ai ba wanda ya san gaskiya sai Allah. Wannan magana ce ta kafirci, saboda ka ƙaryata Qur'ani da ke gaban mu kenan ko? Qur'ani ya ga mana masu gaskiya, ya ga mana me masu ƙarya. Yau da ka zo kana cewa ba wanda ya san gaskiya sai Allah, ka ƙaryata Qur'ani, ka ruguza musuluncin kenan. Akwai wani hadisi da manzon Allah ke cewa za a rabu kashi nawa? Kashi 74, 73 'yan wuta ne, in ji waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai me? Sai kashi nawa? Sai kashi ɗaya. Sahabbai suka ce wacce ce ya Rasulullah? Ya ce sunan da su rayu su addini irin wanda na yi da ni da sahabbaina. To yanzu malamai a ƙasashen Larabawa, wadda shi malamai a ƙasashen Larabawa ahalus sunna suna nan, ku je ku duba, ku diga bin shafinansu, suna cewa wai hadisin bai inganta ba. Haka wasu malamai a nan, malaman ɗari ko a nan ƙasa, suna cewa wai hadisin da ifi ne. Wannan ƙarya ne. Sai duk wanda ya san cewa idan za mu rayu akan wannan hadisi, ba inda za ka ce me kowa musulmi ne, sai dai in musulunci in na demokrasi. Idan ko musulunci na demokrasi, iyamurin arewa ma za ta kira shi musulmi, ba ruwanta. Sai da haka dole yanzu kana cikin me, muna cikin masifa da bala'i, domin har ɗalibai ba su bari ba. Akwai wani ƙungiya da aka buɗe, sunanta a Jamhuratu li Ihya'i Turasul Islami. Suna nan suna ɗauko littattafai makhtutat, suna zuwa suna ta haƙiƙi, suna shari, suna kawo shi muktasara, suna nan suna raba wa ɗalibai. Sai aka hanka littafi guda nawa? 63, kowane kwali yake ɗauka. Littafin kutubu tis'a duka akwai littafin a ciki na aƙida duka. Amma mai matsalan, sai suka sa guba a cikinta. Ina ɗalibai suka gama larabci, wanda shi kawai damar larabci ya sa a gaba, kansa yana rawa. To irin wannan ɗauko littafai, ya ga bugu mai kyau, bugun Beirut, wanda in za ka sai littafin nan kuɗi sai ka kashe miliyan 5. To an zo an baka shi kyauta, to sai ya sha duk wani abu da ke cikin littafin mai kyau ne. Suna nan suna ta guba. Hadisi da ifi ne, wanda kowa san da ifi ne, sai je su haɗa masa hanyoyi na ƙarya.
Sai su ce me ya zama hasan ligairihi. Suna nan saboda dole wai yanzu a bar shugabanni su iskance su ga dama. Yanzu ku duba da yawa akwai wasu yaudara da wasu Christians suka shigo da shi a ƙasar nan. Duk mai shiga social media zai gani. Akwai wata mata wai ta musulunci da gaskiya. To muka ce ki shiga musuluncin mana. No, wai ita addinin ta is humanity. Na ce babu wani addini humanity. Yanzu abin da ake yaudarar mu kenan. Yanzu fastoci ne suke zuwa da yaudara, sai ga suna ta sukan Christianity. Ku je za ku gansu, mata biyu ne yanzu na sani suna haka, suna sukan Christianity, suna cewa musulunci ya fi gaskiya, amma ta ƙi shiga musuluncin ba, kuma ta ci da sukan me? Christianity. Can an yi wasu ce muku za ta yi charity board. Ba a nan ƙasan ba ne wai gimbiyan Ingila Elizabeth, Allah ya ƙalci ne mata albarka, da ta rasu, a nan Najeriya ne ba ka samu Ahlus Sunna suna cewa me? Wai me? Wai yar aljanna ce, wai ta gina masallatai. A nan fa Nelson Mandela, kowa sai gwagwarmayar da ya yi ko, wai he fought for humanity, wai shi ma ba dan wuta ba ne. Abin da ake so a kai mu kenan fa. Shi sa sai kun taka tsantsan. Yanzu Christian suna nan, fastocin zaka suna ta faɗan gaskiya kamar gaskiya, ƙarya ne. Allah ya ba mu labarin su tuntuni a suratul Imran ko, aka ce ku shiga addinin da yamma sai ku me? Sai ku fita. Suna nan suna ta zagin Christianity, kai kuma sai hankalinka me ya bi. Ga wasu na ta bin su da yawa. Akwai wata yaya ta bi su, ba ta sa hijabi, da aka zo gana wai hijabi ba dole ba ne, ai musulunci musulunci ne. Sai haka yanzu sun gurɓata musulunci, sun lalata musuluncin. Duk inda ka ce a zo a musulunci, yanzu ka zama mai ɗan ta'adda, ba ka son zaman lafiya. Yanzu ka tilasta mutum ka ce hijabi dole, sai ce mai kun cika tsanani da yawa. To wannan shine mai hatsarin da muke ciki. Sai haka suna nan sun bazu ko ina, ƙungiyoyi, kowane ƙungiyoyi suna nan. Kamar da kusan cewa Interfaith ta yi mai, ta yi ƙarfi, ita ma wannan ta yi ƙarfi. Ɗalibai ne na Ahlus Sunna suke yaɗa da'awar. Wai ba za a ce kai dan Ahlus Sunna ba. Je na gaya muku ba, na ga wani gida ana tattauna, na ce a bani in shiga. Ina shiga na ce dan salafiya, sai aka yi me? Sai aka sauke ni. Wai me yasa zan ce dan salafiya ne? Ai kowa musulmi ne. Wannan kalman kafirci ce, kalman ridda ce, ƙarya ne. Shi yasa an tambaye kai musulmi ne, sai ka tsaya kakkai shiru, sai ka ce me? Irin ta manzon Allah da sahabbai. To wani wai kalma yana bata musu rai. Wai kamar yadda dan ante yake cewa shi musulmi ne, Zakzaky yake cewa shi musulmi ne, dan gungu yake cewa shi musulmi ne, to kai ma ka ce kai musulmi ne, duk a tafi haka. Me yasa? Kuma sun sako kuɗi a cikin harka. Kun san matsalar mu ai shine me? Kuɗi. Suna nan. To ba su tsaya nan ba, nan da shekara 20 na sha faɗa mutane, har malamai nake faɗa ma, littafan aƙida nan sai an daina karantar da su, kuma sai an neme su an rasa. In ka zo kana zafin kai haka aka kara karantarwa, sai a zo da dala miliyan 10 a ce Allah ramma, to ba mu ce da kake karatu ba, amma har yanzu akwai wanda ba su iya tsarki ba. Akwai wanda ya sha gaya mana a social media haka, muna karatun aƙida wai mu daina, wai ga mutane can ba su iya tsarki ba. Tsarkin banza, tsarkin wofi. Arne yana tsarki akwai amfani ne? Baka san addini ba ka zo kana tsarki. Da shi suke yaudaran ka. Sai ga mutane can a ƙauye dubu ba su iya sallah ba, su iya tsarki ba, kun zo kun da mutane da aƙida. To wannan aƙidan fa ita ce musulunci fa. Na sha faɗa muku kisan Imamu Ahmad. Wani dan uwan wani ya mutu, ya zo ya same shi a cikin damuwa, ya ce akan me ya mutu? Ya ce akan sunna. Ce kaka damu. Wallahi gaskiya duk wanda ya mutu akan sunna, kaka damu da mutuwan shi. Wallahi yayi mutuwa mai kyau. Amma wallahi ka mutu dan ɗarika, wuta za ka yi. Ka mutu dan Shi'a, wuta za ka yi. Dan Ƙalaƙata, wuta za ka yi. Wannan magana ba sa so a faɗa. Dan Ƙadiriya, wuta za ka yi. Na rantse da Allah, don baka mutu akan me? Akan musulunci da manzon Allah ya zo da shi ba. Shi yasa yanzu dole sai mun haƙuri talauci. Daman dole in za mu addini sai an sa mu cikin talauci. Kai haƙura da talaucin. Duk inda ka je yanzu an tambaye ka kai ɗaina ne, musulmi ba salafe, shikenan kawai. Ran kowa ya ɓace, ba matsala. Amma a ce ka ɗan sassauta da saka, shikenan sun tafi da kai. Shi yasa muna karatun aƙida, ku ji mu irin aƙidan mu, ka ji ya dace da aƙidan da kake kai. Domin aƙidan mu aƙida ce ta me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Jan fara karatu akan aƙida, akan maganan Allah. Mu a wajen manzon Allah da wajen sahabbai da tabi'a da atba'u tabi'in, har a wajen mu Allah yana magana da sauti kuma da me? Da harafi. Mu Allah mu ba kurma ba ne. Kun fahimta? Me yasa? Ku duba cikin suratul Taha, A lokacin da Annabi Haruna ya samu mutane suna bautan mai gumaka, sai ce mai ba kwa ganin in kun magana baya iya mayar muku? Ashe na ƙasi ne a samu Allah bai iya mai, bai iya magana. Haka fa yabo yake fa. To wai zan ka ce Allah yana da magana ko Allah yana magana, sai ce ka siffanta Allah da me? Da mutum. Kaga wannan kuma me? Wannan ƙarya ne. Muna tabbatawa Allah da siffofinsa tare da me? Ƙa'ida. Laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Kaji ayan. Eh, akwai wasu batattu ai. In suka sai tsaya me? Laisa kamislihi, shikenan ishe su, sunan suke buƙata. Sai ka ce to karasa ayan mana. Wa huwa samiul, ba mu labari me yake fassara. Wala tadribu la yamsal. Wannan shine aqidar. Sai da aka muce ci da karatu, muka tsaya a wajen da malai yake mai tafsirin aya da Allah yake cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Na'am, za mu tashi a wajen da ke ja thumma qala.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، قال الشارح حفظه الله تعالى: نعم، بالأفق يعني عنان السماء، نعم، رآه رؤية عيان.
Na'am, wala qad ra'ahu bil ufuqi. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril a can saman sararin samaniya, gani na me? Gani na ido. Shi yasa manzon Allah bai ga Allah ba, babu wanda ya taba ganin Allah. Amma kana su da yan ɗari kubatattu sai su ɗauko wani ayan sai su ce mai ai gashi ya gan shi, ba shi ake nufi ba. Wa ya gani a wajen? Mala'ika Jibril ya gani. Na'am.
ثم قال جل وعلا: ولقد رآه نزلة الملكية.
Na'am. Ya ce cewa thumma qala jalla wa ala, Allah yake cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Ai lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ganin mala'ika Jibril. Ai ra'a Muhammadun Jibril ala suratihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril akan halittar da Allah ya Allahu alaiha marrataini. Manzon Allah lalle ya ga mala'ika Jibril a suransa na mala'ika kallo nawa? Kallo su biyu. Farko marratan fi Maka, ya gan shi a cikin garin Maka, wa marratan fi mala'il a'ala, na biyu kuma ya gan shi a can ƙoluwar sama. Kun fahimta? Mala'ika Jibril, manzon Allah bayan nan da ya gani sau biyu, sai zo duk lokacin zai ƙara ganin sa sai dai su haɗu da shi a ina, sai zo masa a siffan mutum. Shi yasa mala'iku suna iya zama mai mutane. Hadisi da kowa ya haddace, hadisi na biyu ko a cikin arba'una hadis ko, bainama na hannu julus inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko, kowa ya san hadisin. Na yake cewa wa indahu ashabuhu yarawnahu rajulan. Manzo Allah ya tare da sahabbansa sai ya gansa me, kowa sai ya ga mala'ika Jibril a cikin me, a cikin siffa na mutum. Shi yasa da ya wuce sai manzo Allah ya ce Umar, atadri man sa'il? Sai ya ce Allah wa rasuluhu a'lam. Sai ya ce man innahu Jibril atakum li yu'allimakum dinakum. Jibril ne zai koya muku me? Addininku. Li'annahum la yutiquna ru'yatahu ala suratihi al-malakiyya. So da su sabai ba za su iya, ba su da spirit ɗin da zai ɗauka me, spirit ɗin mala'ika. Shi kanshi manzon Allah idan zai ga mala'ika Jibril a surarsa ta wannan, sai me, sai ya samu yanayin jikin shi zai ɗauka yanayin ganin me wannan mala'ika. Kuma fahimta? Shi yasa ko hatta wahayi in za ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da nauyinta sai manzon Allah sai ya fita me a yanayin shi na bashariya. Akwai hadisin Anas in ban manta ba, yake cewa da manzon Allah ake masa sai ga zufa tana mai diga a jikinsa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya ce qaulan saqila ko tana da nauyi. Wannan wanda ya karanta ulumul Qur'an ya san wannan bayani. Malai ce fa hadha, ci gaba.
فهذا توثيق لسند القرآن الكريم أنه تلقته أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم عن محمد عن جبريل عن الله عز وجل، فهو كلام الله.
Na'am, wannan shine isnadi na Qur'ani. Shi yasa Qur'ani ta hanyar isnadi ya zo mana. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar isnadi ya zo mana. Yanzu wani mahaukaci dan kasuwa dan ya ce bai da hadisi ba, kaga wannan ai mahaukaci ne. Shi yasa suka tambaye shi, Qur'anin hannunka ya aka yi? Babanka ne ya so maka a kasuwa? Ko mala'ika ne ya zo mu gidanku ya baya maka? Ba su da hankali ne. Na ga muku 'yan kasuwa ne. Sai da Qur'ani ta isnadi ya zo. Mu yanzu mun rayu da manzon Allah? Ba mu rayu da shi ba. Bambanci mu da shi shekara nawa? 1445 ko? To amma ga Qur'ani, ga maganar shi muna jiwa, ya kawo mana? Dole sai ta hanyar mai isnadi, haddasana, haddasana, haddasana. To yanzu ga isnadin Qur'ani. Sai ka ce, sai malai ya ce fa hadha tawthiqu li sanadil Qur'anil Karim. Ga ingantaccen isnadi na Alqur'ani, annahu talaqqathu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an Muhammadin. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ansa Qur'ani ta wajen manzon Allah, shi kuma manzon Allah fa an Jibrila, ta wajen Jibril, shi kuma Jibril fa anillahi azza wa jalla, shi kuma ya ansu daga waye? Daga wajen Allah. Yace fa huwa kalamullahi. Alqur'ani me magana ce ta Allah. Alqur'ani ba halitta bace. Kuma mala'ika Jibril ba a lauhi mahfuz sai ɗauko Qur'ani ba. Allah ne yayi magana da Qur'ani, mala'ika Jibril ya ji, ya zo isa ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alif lam mim da kake gani, haka Allah ya faɗa, haka mala'ika Jibril ya ji, haka ya ga manzon Allah. Ko fahimta? Amma muryar da ke hannunka ba, muryar da muke karanta yanzu muryar waye? Muryar mu ne. Magana na waye? Na Allah. Kamar kai ne in ce wane je ka kira mun Musa, yana waje. Sai je sai ce Musa, wane yana kiranka. Yanzu magana na waye? Nawa ne. Muryar ba na Musa ne. Sai haka lalle Allah me Qur'ani maganan Allah ne, ba halittar me, ba halittan Allah ba ne. Shi yasa ma ai maganan Allah kuma yana cikin mai siffan Allah. Suka ce wa sifatullahi zatuhu, siffan Allah zatin Allah ne. Da a ce Qur'ani ba maganan Allah ba ne, ba kai saka ni matsayi da Qur'ani ba. Idan kai kai me kai shirka, sai da makhluk ne in ka ɗauka a haka. To sai da maganan Allah ne, shi sa Allah ya halatta ka me ka ni matsayi da me da Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya matsayi da qul a'udhu bi falaq da nas da sauransu. To saboda maganan Allah ne, su kuma siffan Allah zatin Allah ne. To shi yasa, amma inda ba din haka ba, da idan kai haka kai me ka aikata shirka. Na'am.
وأما إضافته إلى الملك في قوله إنه لقول رسول كريم، وإضافته إلى محمد صلى الله عليه وآله وسلم في قوله إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر، فهي إضافة تبليغ، فمحمد صلى الله عليه وآله وسلم وجبريل عليه السلام كلاهما متحمل ومبلغ لكلام الله.
Na'am, malai cewa amma idafatuhu ila malaki fi qawlihi ta'ala, amma wata sai ka ji Allah ya jingina ma mala'ika Jibril me Qur'anin, ko kuma ka ji Allah ya jingina ma waye? Manzon Allah Qur'anin, yake cewa innahu laqawlu rasulin karim, lalle shi wannan Qur'ani maganar dan aike ne mai karamci. Sai cewa idafatuhu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi ta'ala, ko kuma ka ji wata ran Allah ya jingina manzon Allah Qur'ani, yake cewa innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'irin, lalle magana ce ta mai ta manzo mai karamci, ba maganar mawaki ba ne. To a gane kamar an jingina manzon Allah Qur'ani. Sai malai ce fahiya idafatu tablighi, an jingina musu ne sai da su aka ba nauyin mai isar da saƙon Alkur'ani. Fa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa Jibrilu alaihi salam kilahuma mutahammilun wa muballighun li kalamillah. Su Allah ya zaba, ya ba su me, ya ba su aiki na isar da Alkur'ani. Kuma tsaya ku ji, duk darajar da suka samu sun samu sai da wannan aikin ne. Shi yasa ita Qur'ani wani malami ke cewa duk inda ka ratse ta sai kai albarka. Eh mana, ku duba, za ka iya samun wani alarama ɗan ƙauye ne, Amma sai da darajar Qur'an da ya haddace, sai gan shi a gaban Larabawa yana karatu. Haka take ita Qur'an. Duk wanda ya ratse ta, sai ta me, sai ta masa albarka, in dai kayi da ikhlas. Yanzu ku duba Ahmad Suleiman, a Afirka ina ne ba a ji shi ba? Kuna nufin da ɗan kasuwa ne za a ji shi? Ina. Amma sai da me? Darajar Alkur'ani. Shi yasa manzon Allah matsayin da ya samu, ya samu ne me? Sai da kwangilan Alkur'ani da Allah ya bashi. Mala'ika Jibril matsayin da ya samu, ya samu ne sai da me? Kwangilan da Alkur'ani da Allah ya bashi. Amma nan kasan ne aka samu wani ɗan shaye-shaye ko ya fito yana cewa wai ranar Maulidi, daren Maulidi ya fi me? Daren Lailatul Qadari. Kuma an jima ka ce wai kai da shi ma na musulmi ne. Sai dai musuluncin democracy, amma dai musulunci ta musulmai ba a ciki. Yana so ne cewa manzan Allah ya fi me? Ya fi maganan Allah. Shi fa maganan Allah siffansa ne, shi kuma manzan Allah fa makhluk ne fa. To ta zai fi? Ko fahimta? Wannan shine abin da yake nuna me? Jahilcin wa'ancan mutane. Sai da haka in ka ji an jingina mun manzan Allah ko Jibril, an jingina musu Qur'ani, ana nufin nauyin me? Isar da Alkur'ani, amma ba maganar su ba ne. Shi sa ake kiransu me? Rasul. Shi kuma rasul me? Dan aike ne. Ko fahimta? Maganar Qur'ani ba na Qur'ani ba na Jibril ba ne, Qur'ani ba na waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Su dai an ba su aikin me? Isar da shi ga al'umma. Na'am.
نعم. والكلام إنما يضاف إلى من قاله مبتدئا لا إلى من قاله مبلغا مؤديا، لأنه لا يمكن أن يكون الكلام من ثلاثة، فالله أخبر أنه كلامه وأضافه إلى الرسول الملكي وإلى الرسول البشري من باب إضافة التبليغ فحسب، وهو كلام الله ابتداء، وهو كلام جبريل ومحمد صلى الله عليه وسلم تبليغا عن الله عز وجل.
Na'am. Malai yake cewa wal kalamu innama yudafu ila man qalahu mubtadi'an. Ita fa magana ana mai jingina ma wanda faɗe ta a farko ne. Kuma fahimta? Wanda ya faɗa mai inda ta fito, to nan ake jinginawa. Saƙon da ne maka in ka tashi jinginawa ko ka tashi mai, misali yanzu sai in ce maka Allah subhanahu wata'ala yana da fuska, sai ka fita waje, sai ka je wani waje ka faɗa, sai aka cafko ka aka ce wa ya koya maka, wa za ka zo? Za ka da za ka cika mai ba maganan ka ba ne. Ba haka ya faru a Kano ba? Wasu suka fito suka yi waƙa suka ce kome Allah ne, Shehu ma Allah ne, kaza kaza. Hisba ta kama su, sai suka ce su ma malamin su ne ya koya musu. Kaga magana ashe ba nasu bai, na waye? Na malamin. Shi ma da za a tarke malamin na zai koma Jawaril Ma'ani. Kun ga ganin na waye? Na Tijjani ne. To ashe magana ana jingina mu wanda me ya fara furta ta ne. To magana wa ya fara furci da Qur'ani shine Allah subhanahu wataala. Yace la ila man qalahu muballigha muaddiyan. Ba a jingina magana ga dan aike wanda aka ce isar da magana. Da annahu la yumkinu an yakuna kalamu min thalathin. Ba inda za a jingina mutane uku magana ɗaya, ba zai yi ba. Ba inda aka jingina mai mutane uku magana ɗaya, dole ka ce kai ka ji daga wane, wane ya ji daga wane, sai a kuma mai asalin mai magana. Malai ce fallahu labari cewa lalle Qur'ani maganansa ne, wa adafa ila rasuli malaki, sannan sai jingina ta zuwa ga mai mala'ika Jibril, wa ila rasulil bashari, sannan zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min babi idafati tabligi fa hasb. Kawai ya jingina musu ne saboda isar wanda za su yi da shi. Wa huwa kalamullahi ibtida'an, ita Qur'ani maganan Allah ne, daga Allah ta fito. Wa huwa kalamu Jibril wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tablighan anillahi azza wa jalla. Sannan idan kaga an jingina manzon Allah ko an jingina ma mala'ika Jibril, wannan ta isarwa shine aka jingina musu domin su suke isar da Qur'ani daga Allah subhanahu wataala. Na'am.
لا يشك المسلمون في هذا أنه كلام الله منزل غير مخلوق. قال تعالى: إنا أنزلنا إليك الكتاب. وقال تعالى: تنزيل الكتاب من الله. وقال تعالى: منزل من ربك بالحق.
Na'am. Malace la yashukku muslimuna fi zalika.
Kaji asalin musulmi baya shakka cewa me? Kur'ani maganan Allah ne. Idan kai shakka fa, kana cikin musulmi? Baka cikin musulmi. Idan ka karyata fa, baka cikin musulmi. Wannan fitina na cewa Alkur'ani makhluk ya faru a zamanin waye? Imam bin Hanbal ko? Shekara hijira na da shekara ta uku kenan, karni na uku, a lokacin daular waye? Abbasiyya. Suka fito da wannan me? Suka fito da wannan bala'i cewa Kur'ani mecece? Makhluk ne, ba maganan Allah ba ne. Su a suka kawo wannan aqida su ne Mu'tazila. Daga nan Jahamiya suka ɗauka, daga nan Asha'ira suka me? Suka ɗauka. Asha'ira su ne yan ɗariku na wannan zamani, su ne Asha'ira suka ɗauka su ma cewa Kur'ani me? Ba maganan Allah ba ne. Domin su a wajen yan ɗariku sufofin Allah guda biyar ne kawai, amma duk sauran ba su yarda da shi ba. Suna jingina wa Allah al'ilmu, sai ce albasaru bila basari ko as-sami'u bila sam, ka ji hauka. To haka suke. To malai yake cewa musulmi ba shakka akan wannan. Dan da kaji kana shakka anya Qur'ani maganan Allah ne, to kai ba musulmi ba ne fa. Ba tana har aka kame ka ƙaryata. Malai ya ce annahu kalamullah, musulmi bai shakka cewa Qur'ani maganan Allah ne, munazzalun ghairu makhluqin, Allah ya saukar da shi daga sama, daga wajen shi, Qur'ani ba halitta ba ne. Qala ta'ala, Allah yake cewa inna anzalna ilaykal kitab, hayyika mun kyau sauka maka da wannan alqur'ani. Wa qala ta'ala tanzilul kitabi minallahi, Allah ya sauka da littafi daga gare shi. Wa qala ta'ala munazzalun min rabbika bil haqqi, Allah ya sauka da wannan alqur'ani daga gare shi da gaskiya. To kun ga wannan ita ce Ahlus sunna. To kaga nan tun a nan aka ce wai a zo a hada da yan ɗari kuma zauna ɗaya, kun san sai dai a cire wasu ayoyi a Qur'ani, ba zai yi ba. Mu me da kalamun la ne, kuma ga ayoyin da muka dogara da su, su ma ce ba su yadda, kuma ba su da aya ko ɗaya. To ya za a yi in za a zauna lafiya? Yanzu me hana mu zuwa lafiya da Christians? Me yasa muke jin haushin su? Sun ce me? Salisu salasa. Mu kuma a Qur'ani Allah ya ce me? Kadda mu ce. To yanzu ana so mu zauna lafiya da Christian, ya za a yi? Ko a cire ayan Qur'anin nan, ko kuma su daina faɗa. Haka duk wani batacce ko ya me bar aqidansa, ko kuma mu a zo a cire me? A cire ayoyin a Qur'ani da hadisi. Qur'ani ba zai taɓu ba, Qur'ani ba zai me? Ba zai taɓu ba. Amma hadisai fa suna nan suna aiki a kansu, za su cire duk wani abu da ya shafa aqida a cikin hadisan. Za ku tashi nan gaba ne zero kawai. Shi yasa muke cewa idan za ku yi tafsiri, ku yi me? Tafsiri na me? Na salaf. To da gangan suka kawo aya ɗaya, sai aka maka maganganun malamai na 30 ko sai da Amerika arne ne ai. Ba za a zo kai tsaye ba a kawo aya a fassara, ɗauko hadisin manzon Allah, a sai a ta me? Ta cakudawa, a ta yawo da hankalinka. So duk suna muƙaddima sai da kawo wannan me? Tallan nasu da za su yi ne. Amma in ba ka ba, ga Kur'ani ƙarara, ga hadisi ƙarara, wasu a ce kar ka faɗa, wasu da me? A zauna lafiya, a haɗa kai, mu ce yayin da muke ciki. Mu fa ku sani fa nan mu musulmai mun sha faɗa, matsalar musulunci ba fa yunwa ba ne. Duk wanda yake tunanin matsalar musulunci yunwa ne, wannan zai sake tunaninsa. Matsalar musulunci ba yunwa ba ne. Matsalar musulunci musulmai ba mutuwa ba ne. Ba shi ba matsalar mu. Matsalar da ake so ka yi shine ka mutu akan me? Addini. Yanzu aka ba mu abinci muka ci da zama akan me? Ba addini ba, an cuce mu ba. Za mu rayu mai kyau, za mu ci mai kyau, za mu sha mai kyau, za mu hau mai kyau, amma ka ga mutuwa fa, a arne za ka mutu, to me amfaninta? Amma da yawa mutane suna ganin wai matsalar mu wai farashin abinci ya sama, wai matsalar mu yunwa da ake ciki, matsalar mu rashin tsaro da ake ciki. Ba shi bai matsalar mu. Matsalar mu mun sauka akan addini ne, mutane su dawo a addini shikenan. Ita kuwa addini in za ka yi dama ba wanda ya ce za ka yi a cikin daɗi. Ba inda za ka yi addinin musulunci ka yi me? Ka yi a cikin daula, ba zai yi ba. Ku duba ƙasar Afghanistan da ta amsa ƙasan, kuɗinta Amerika ta me? Ta hana ta, aka sa mata me? Abubuwan da za a sa mata. Haka ka'idan yake. In ka ga 'yan democracy ko America ko France sun barka kana sakata kana walewa, me kake yi? Ba addini kake yi ba. Shi sa na shafa da Allah na son 'yan Najeriya, wallahi Allah na son mu da rahama. Kun ga ya kawo mana Buhari don mu shiga taitayin mu, amma ina yanzu ya kawo Tinubu, ko ku tunanin za a tuba ne ba? Duk abin da ya fara Tinubu nan, da Tinubu yanzu zai zo Shekara gaba da za a shiga, ko da azumin nan, ya bi duk wayannan malaman islamiyyan ya ba su me kuɗin dabino da buhun shinkafa, shikenan fa an gama. Kai daga ji malai ya fito a cewa to ai kun san masifa daga Allah ne, kaza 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 kaza. Magana Tinubu ba ya wuce a buhun shinkafa ba, shi ba matsalan ba yunwa ba ne matsalan. Manzo Allah ya kwana da yunwa, to kai ta aka ce kake tsoro saboda yunwa? Sa duk wanda yake tsoron yunwa talauci ba zai iya addini ba. Duk wanda yake tsoron me yunwa talauci ba zai iya addini ba, ba za ka taɓa iya addini ba. Saboda ita ciki in bata ɗauka ba shikenan sai ka dinga tunani yanzu haka zan kwana ban ci ba. Ka manta Abubakar Siddiq da wanda suka fi ka daraja sun kwana ba su ci ba. Duk wanda ya sa duniya gaba ba shi ba addini. Matsalan ka sutura, matsalan ka hula, matsalan ka me mota, gida, aure. In dai wannan muka sa a gaba haka za mu je mu samu Allah. Wani yana musulmin ma ne ya fita a musulunci, matsalan ma wani bai san ya fita a musulunci ba. Yanzu ka duba abin tausayi, dan ɗari yana ganin wallahi akan gaskiya yake, dan shi yana ganin wallahi shine akan gaskiya, dan Kalakato na ganin shine akan gaskiya, dan Kadiriya yana ganin me shine akan gaskiya. Amma wani duk me duk batattu ne fa. Shi yasa dole sai me dole sai mun gane haka. Na'am.
والله جل وعلا وصفه بأنه كلامه، فقال تعالى: حتى يسمع كلام الله، يريدون أن يبدلوا كلام الله، فوصفه بأنه كلامه وأنه هو الذي أنزله.
Na'am, malaka cewa wallahu jalla wa ala wasafahu bi annahu kalamuhu. Allah fa cikin Qur'ani sai sifata Qur'ani cewa me maganansa ne fa. Fa qala ta'ala, Allah yake cewa me hatta yasma'a kalam Allah. Lokacin da Allah yake ce manzo Allah idan wani daga cikin kafirai mushrikai sun so su ji Qur'ani, Allah ya ce ku bashi aminci ya ji me maganan Allah. In ji waye? In ji Allah. Kai kuma sai ka ce mana wai Allah kan mu ce maganan Allah ne, wai mu ce dai halittan Allah ne. To haka yanzu me ake buƙatar mu? Mu dai ba mu da sai za ka share wannan ayan a Qur'ani. In dai za ka iya sharewa to sai ka share, sai ya kawo mana sai mu daina faɗa. Amma in dai yana rubuce a Qur'ani mun ci gaba da faɗa kenan har abada. Malam ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so su canja me maganan Allah. Mecece Qur'ani? Ku fahimta? To shi sa na sha faɗa da yawa ko babu wani ɗan ɗarika ɗan shiya da yake da ilimi. Ku daina yaudara. A ya iya larabci, wala bai iya larabci ba. Inda ya yi larabci mai abin wahala a nan? Hatta ya suma kalam Allah, mai abin wahala? Har sai ya ji maganan Allah. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so su canja maganan Allah. Kuma ka ce ga iya larabci, to me a nan? Ku fahimta? Ba su iya larabci ba kuma ba su da ilimi, ba abin ma da suka sani. Kawai kai ne ina gaba karatu kake tunanin me wai suna da ilimi, ba abin da suke da shi. Malai ce fa wasafahu bi annahu kalamuhu. Allah da kansa bai siffata Qur'anin cewa me Qur'anin maganansa ne, wa annahu huwa allazi anzalahu, kuma shi ya saukar da me, shi ya saukar da Qur'anin. Na'am.
أما الأشاعرة فيقولون إنه مكتوب في اللوح المحفوظ، وأن جبريل أخذه من اللوح المحفوظ ونزل به على محمد صلى الله عليه وسلم.
Kun ji aƙidin Asha'ira, su ne ɗan ɗariku da sauransu a ƙasashen Misira da wasu ƙasashe, yawanci dukansu Asha'ira ne. To su a wajensu ga aƙidan suke cewa, yake cewa amma Asha'iratu fa yaquluna, amma Asha'ira ɗan ɗariku suna cewa innahu maktubun fi lauhil mahfuz. Wai Qur'ani nan ba maganan Allah ba ne, wai rubutacce ne a ina? A lauhin mahfuz. Kagan ka ce a lauhin mahfuz yake, ya zama ba daga Allah ba kenan, kuma me ba maganan Allah ba. Malam ya ce wa inna Jibrila akhazahu min lauhin mahfuz. Su suna cewa mala'ika Jibril ya je ina ne? Lauhin mahfuz ne ko ya ɗauko Qur'ani ya zo da shi. Kaga sun bata me isnadin Qur'ani, sai zan Qur'ani mina sahaba an rasulillahi an Jibril min lauhi mahfuz. Kaga an cire waye? An cire Allah a cikin isnadin.
Malai ce wani zala bihi ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai suke cewa wai daga Lauhi Mahfuz mala'ika Jibril ɗauko ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وهذا قول باطل، فإن جبريل لم يأخذه عن اللوح المحفوظ، وإنما أخذه عن الله عز وجل. نعم، هو مكتوب في اللوح المحفوظ. قال تعالى: بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم، يعني القرآن، فهو مكتوب في اللوح بلا شك، ولكن جبريل لم يأخذه عن اللوح كما تقوله الأشاعرة، وإنما أخذه عن الله عز وجل. فينبغي معرفة هذا، لأن هذا مذكور في عقائد الأشاعرة. وقد رد الشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله على هذا القول في رسالة مطبوعة، وهي أيضا مع فتاواه، سماها الجواب الواضح المستقيم في كيفية نزول القرآن الكريم. رد على هذا القول وأبطله، لأن القول بأنه أخذه من اللوح المحفوظ وسيلة إلى أن الله خلقه في اللوح المحفوظ كما تقوله الجهمية، فهذا مأخوذ من قول الجهمية، وهو قول باطل يجب التنبيه عليه.
Na'am. Malai yana kawo shubuhohin Asha'ira da suke cewa Qur'ani yana Lauhin Mahfuz ne. Ya ce wa hadha qawlun batil, wannan magana ce mara kyau, batacciya, wanda ya saba ma Ahlus Sunna wal Jama'a. Yake cewa fa inna Jibrila lam ya'khudhu anil lawhil mahfuz. Jibril bai anso Qur'ani, bai ɗauko Qur'ani daga ina? Lauhin Mahfuz ba, wa inna ma akhadahu anillahi azza wa jalla. Shi dai mala'ika Jibril ya anso Qur'an nan daga waye? Daga wajen Allah kai tsaye. Ko fahimta? Bai ɗauko shi daga ina? Lauhin Mahfuz ba. In kuma akwai inda Jibril ya ɗauko Qur'ani daga Lauhin Mahfuz, sai ya kawo mana. To wannan shubha ne da suke sawa a ciki. Sai da lalle akwai Qur'ani a me? A Lauhin Mahfuz. Kaga sun gama da kai kenan. Kuma akwai ayoyi da suka nuna haka. To amma suka ce in mun ji akwai Qur'ani a Lauhin Mahfuz. To amma shi Jibril a ina ya ɗauko Qur'ani? In ka ce a Lauhin Mahfuz, sai mu ce me? Kawo mai dalili. In ba kai dalili, sai ka ba mu akan me? Abin da muke dalili akai. Malai ce na'am, huwa maktubun fi Lauhi Mahfuz. Eh, lalle Qur'ani yana rubuce a cikin Lauhi Mahfuz. Qala ta'ala, Allah yake cewa bal huwa qur'anun majidun fi lauhin mahfuz. Allah yake cewa lalle wannan Qur'ani yana cikin me? Lauhi Mahfuz. Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun hakim. Lalle wannan Qur'ani yana cikin me? Al-ummul kitab, a can wajen mu a sama, a wajen Allah maɗaukaki mai hikima. Ku duba Allah subhanahu wataala, kai kumanta me ya fara halitta? Alƙalami. Sai ya ce ma alƙalami me? Uktub. Sai ya ce me zai rubuta? Sai ya ce ka rubuta me? Abin da zai faru tun daga farko har ina? Har ƙarshe. To wani abin da ya rubuta shi ake kira me? Lauhin Mahfuz. Shine maqadir da komai yake me? Yake wajen. Kun fahimta? To sai ka tambaye shi, Kur'anin nan, shi wancan mai sunan shi, alƙalami ya rubuta Kur'ani ko bai rubuta ba? Tun ga an ce rubuta komai da komai. Wannan ban so magana na a social media ba, saboda wasu za su iya rikicewa. Amma dai ban kasa tun ga na fara. Kur'ani, alƙalami Allah ya me? Ya rubuta, Allah ya ce rubuta duk abin da zai faru. Kuma duk abin da alƙalami ya rubuta shi yake Lauhin Mahfuz. Shin ya rubuta Kur'ani? In ya rubuta Kur'ani? Ta yaya ya rubuta Kur'ani?
Saboda Allah ya umarce shi ya rubuta maqadir kulli shay, duka abin da zai faru. Allah ya rubuta shi.
Kun fahimta? Ya rubuta duk abin da zai faru. Sannan shi kuma Allah fa ya yi magana da Alkur'ani. Sai da Allah ya ce a rubuta komai, shi sa Allah mai aka rubuta Kur'ani aka sa shi mai a Lauhi Mahfuz, sai da wancan abin ya cika. Amma Kur'anin waye magana shi?
Allah. Misali, kai yanzu kai magana ko? An riga rubuta a Lauhin Mahfuz, amma kai me? Kai magana. To sai suka ce a Allah bai magana ba a lokacin da aka ce rubuta, ko a lokacin sai rubuta me? Qur'ani, sai ya ajiye a ina? A Lauhin Mahfuz. To haka zai ba mu cewa Allah bai taɓa magana ba. Kaga wannan kuma hankali ba zai ɗauka ba, saboda Qur'ani ya zo me? Allah ya nuna mana cewa lalle me yayi magana. Wa kallama Allah Musa taklima. Kun fahimta da suke so su batar da mutane? To kai wannan littafi da ya kawo, malamin ya tattauna da yawa a cikin littafin, ko littafin bai wuce shafi 150 da wani abu ba. Littafi ne da kowa zai iya karantawa. Saboda haka lalle Qur'ani yana cikin me? Lauhi Mahfuz. Kuma amma Allah ya me yi magana, kamar yadda kake magana, ko maganan ka an riga me an rubuta, amma kuma kai me? Kai magana. Haka Allah riga yi magana. Shi yasa mala'ika Jibril a wajen Allah ya ɗauko me? Maganan Allah. Kuma lalle maganan tana cikin a rubuce a ina? A Lauhin Mahfuz. Malai yake cewa ya'ani alquran fa huwa maktubun fi lawhi mahfuz bila shakk. Lalle Qur'ani yana rubuce a ina? A Lauhi Mahfuz, ba ta da wani shakka ba. Walakin Jibrila lam ya'khudhu an lawhi mahfuz. Shi mala'ika Jibril bai ɗauka Qur'ani daga me? Lauhi Mahfuz ba, kama ta qulu asha'ira, kamar da me asha'ira suke faɗa. Zai zo ya ta maka kwana-kwana, ya ta maka su kulle, suka ce a yanzu duk mu sauka, yanzu ga gaya mana yadda aka ce mala'ika Jibril ya ɗauko Qur'ani a ina? A Lauhi Mahfuz kawai. In yana shi shikenan. Kuma babu shi da Allah ya ce na me? Qur'ani fi Ummul kitab fi lawhi mahfuz, an gama. Amma Allah bai ce mana mala'ika Jibril ya ɗauko daga ina ne? Daga Lauhi Mahfuz ba. Kun fahimta? Malai yake cewa wa inna ma akhadahu anillah, shi mala'ika Jibril daga Allah ya ɗauko jalla wa ala. Fayanbagi ma'rifatu hadha, dole ka san wannan. Idan ba haka ba za zo da me? Shubuha su sauke ka daga addini. Li'anna hadha mazkurun fi aqaid al-asha'ira. Kaga wannan maganan da muka faɗa suna nan a cikin tafin asha'ira. Ai alƙalami ta rubuta komai kaza kaza, kuma komai yana Lauhi Mahfuz, Qur'ani ma daga Lauhi Mahfuz aka ɗauko. Kaga sun me? Sun sauke ka cewa Qur'ani me? Maganan Allah ne. Kana sauka a wannan kuma ka fita a da'irar me? A da'irar musulunci. Wace wa qad radda Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu ala hadha al-qawl. Babban malami Muhammad bin Ibrahim ya rubuta littafi ya raddi akan wannan magana fi risalati matbu'a, a cikin wata yar ƙaramin wasiƙa, ƙaramin littafi da aka rubuga. Wa hiya aidan ma'a fatawahu samaha, an hada shi da fatawoyinsa, ya samu wannan risala suna Aljawab alwadih almustaqim fi kayfiyati nuzul alqur'ani karimi. Sunan littafin kenan. Wannan in kai kure, in kai nisa a cikin ulumul Qur'an, duk zaka san wannan me manganin. Radda ala hadha qawl wa abtalahu, ya radda wannan magana kuma me ya kuskurtar da magana. Li'anna alqawla bi annahu akhadahu min lawhi mahfuz wasilatun ila anna Allaha khalaqahu fi lawhi mahfuz. Kana yadda cewa mala'ika Jibril a ina ne? A Lauhin Mahfuz ya ɗauko, shikenan sai su ce maka ai duk abin da ke Lauhin Mahfuz me? Makhluk ne. Sai su ce maka ai Qur'ani mece ce? Makhluk ne. To hata su asha'ira ba su da aqidan cewa Qur'ani me? Makhluk ne. Kun san su asha'ira batan da suka yi, wai sun tashi ne su je su ma wasu gyara, garin neman me aka ce asken gira aka me rasa ido. To abin da ya same su kenan. Sun je yi wa Mu'tazila da Jahmiya gyara ne, da suka je sai suka me? Sai suka kashi giwa daji. Ku duba, su asha'ira ba sa cewa Qur'ani makhluk ne, amma sun ce a ina aka ɗauko shi? Sai suka faɗa rami irin na wayancan, sai ya kai suka kore cewa Allah bai magana. Ko fahimta? Abin da ya kai suka faɗa kenan. Malai ce kamata ƙolo Jahamiya. Jahamiya su suke cewa mai Qur'ani makhluk ne, da su da Mu'tazila da sauransu. Fa hadha ma'khuzun min qawli Jahmiya. Wannan aqida an ɗauko shi daga aqidojin Jahmiya ne. Wa huwa qawlun batilun, magana ce mara kyau wacce ta saba mai aqidan Ahlus sunna. Yajibu tanbihu alaihi, ya kamata kowa mai ya riske akan haka. Shi yasa dan uwa, a wannan zamani baka da babban makami da zaka iya kare kanka a fifitinin da muke ciki na aqida da na addini sai me? Sai ilimi. Wallahi idan baka da ilimi, to ta zaka kare kanka? Yanzu baka da ilimi, in aka zo da kai aka ce maka kaga Aliyu, Sayyidina Aliyu shine faɗan uwan manzon Allah na jini. To kaga shi ya kamata ya zo mai shugaba. Shikenan kuma sai ka me rufta, sai ka fara zagin Abubakar da Umar. Ba ka da ilimi. Amma ka da ilimi ba, sai ka sai lokacin da ake rikicin musulunci ma Sayyidina Aliyu me yana yaro ne ma. Kun fahimta? Shi yasa aka ji an ce manzo Allah ta da Abubakar da Umar, ba ka ji an ce da Aliyu, saboda ba sa'an su ba ne. Kaga in baka san wannan ba sai ka shawa. To yanzu wannan nasiha ya kira zuwa ga ɗaliban ilimi. Wallahi in za ka yi karatu ka je wajen malamai masu aƙida su maka karatu. Larabcin da kake gani kayan banza ne, kayan gwari ne. Kowanne daga sun bata suna larabcin. Larabci ba abin burgewa ba ne. Shi yasa iya larabcin da muka ce za mu koya muka shine za gane mai Qur'ani da Sunna. Shine haɗin mu da larabci. Duk wanda ya wuce wannan ba ma buƙata. Wallahi dole ku koma karatun aƙida daga hannun mai malamai na aƙida fa, don fitinar zai fuskoto mu nan gaba za ta kai a yi gwamnati a duniya ba a Najeriya ba. Sai ka ɓoye kanka, sai ka koma ta ƙiya. Nan gaba za a yi gwamnati ko za ka fita ƙasan waje ko makaranta, in aka ce ka cika fam ba kai sai ka rubuta me kai ɗan salafi ba ne ko waye. Ba wa ganin da mutum asali aka fam a gwamnace mai aka sa muslim ko aka sa to ai kowa muslim ne. To wallahi nan gaba muna cikin matsala. Shi sa sai ka dage da me da karatu da kuma addu'a. Allah ya tabbatar da kai akan me, akan gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka imani, amma kullum addu'an shine me, Allahumma thabbit qalbi ala dinik ala ta'atik. To kai wane ne da kake ga tunanin ka sha ka wuce? Saka nan gaba za ku ga an daina karatun aqidan nan, an daina sayar da littattafan aqida, an daina cewa ni ba salafi ne, an daina cewa ni ɗan ɗarika ne. A shekaru kaɗan nan masu zuwa za a kuma ai kowa musulmi, kowa musulmi. To amma mu zai in dai muna nan ba su isa ba wallahi. Shi za ga ba ma ƙungiyar kowa. Ka san idan kana ƙungiyar aka kawo kwangilan aka ce to kai yanzu alarma an ka zo karatu babu wani magana a gidan salafiya, kai ka ce Ahlus sunna wal jama'a, ai kowa ma ya shiga ciki. Shikenan nan zaka tsaya. Idan ka kuso ka ce salafiya sai a ce to ka je za mu neme ka. Shikenan an ƙwace masallacin. Sai za ka yi karatu ka nemi kuɗi, kai karatu ka nemi kuɗi, wannan shine. Amma ba haka ba abin da ke gabanmu ya fi wannan masifa. A nan za mu daga can Allah da amma ku faɗa dai Allah ba mu ladansa, amma kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.